من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin suratul Isra. A yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 73 daidai cikin suratul Isra'i. Wannan aya, bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya mana nuni akan wasu bayanai wanda ya kamata a ce ɗan adam ya fahimce su, wanda Allah ne ya yi su da kansa, to kuma wanda ya kasance bai fahimce su ba, ku kaga zan wawa. Shi sa aka ce man kana fi hadhihi a'ma, wanda ya kasance a wannan bayanan da duniyar nan ya zama ƙaho, to shi kuma fa huwa fil akhirati a'ma, a lahira shi ma makaho, kuma wa adallu sabila, wato batan ma tafi wancan ma komai. To amma bayan waɗannan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo zuwa ga wanda yake shine khairul khalqi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ba mu misali da shi domin kai ma ya zama abin nazari da kuma hankaltuwa a kai. Ƙur'ani Allah ne ya saukar da shi, kuma addinin manzan Allah shi ma na cikinsa. To da haka ba addini ba ne aka kawo wanda aka ce shi manzo baya cikin addini, ai na ciki. Duk kuma umarnin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu, waɗannan umarni shi ma manzan Allah yana cikin umarni. To kuma duk abubuwan da aka ce mu kaucewa shi ma yana ciki. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Kamar inda Annabi Shu'aib alaihi salatu wa salam yake faɗa mutanensa. Duk abin da na hane ku da shi, to ni kuma ban da nufin ni ma in saba muku a kansa. Haka in na ce da ku kada ku yi kaza, ni ma kazan ba zan yi ba. Duk da abin na da wahala, ni ma hakan zan jure tare da ku domin mu yi wa Allah tabaraka wa ta'ala biyayya. Addinin musulunci addini ne wanda ake bautawa Allah shi kaɗai. Shi addinin Allah ake wa, ba wani mutum ake wa ba. Ba bautar mala'iku ake ba, ba bautar aljanu ake ba, ba kuma bautar annabawa ake ba. Duk wani annabin Allah idan ya zo, shi ma musuluncin yake yi. Kenan tun daga annabi Adam alaihi salatu wasalam har zuwa ga annabin da ya fi kowane daraja a cikin halittu, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowane cikin annabin musuluncin shi ma dai shi yake yi. To kuma wannan musuluncin da aka ce annaba su yi, kai ma shi aka ce kai. To shi Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana anan a cikin aya ta 73 a wannan sura ta Isra'i. Allah ke cewa wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftariya alaina ghayrahu. Yanzu wani magana ake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da haka kai kuma sai ka saurara ka ci. Idan wannan abin ya samu manzon Allah kuma ya kai kafiran Makka da kuma Banu Saqif, kamar inda ya zo a wasu bayanai na wasu malaman tafsiri, akwai bayanai masu dama akan dalilin saukar wannan ayar. Cewar su kafirai na Makka suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su masa biyayya amma idan yana dawafi a Ka'aba. Tunda a lokacin ai in kun duba Ka'aba ai akwai gumaka a ciki, wanda sai da musulunci ya yi ƙarfi aka yi hijira aka dawo kan na aka rushe gumakan Ka'aba. To suka ce wajen da yake shi sallallahu alaihi wasallama yana taɓa Hajar al-Aswad, to dan me yasa zai dinga taɓa Hajar al-Aswad? Ya kamata ba ita kaɗai ba, har ya rinka taɓa su ma gumakan nasu yana ɗan shafa su. Idan yayi wannan to zai samu sauƙi. Ko kuma a'a, su Banu Saqif ne suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka nemi wata alfarma a wurinsu. Daga cikin alfarmar da suka nema shine a ba su dama su bautawa gunkin Lata na shekara guda, kan nan sai a ɗaga ƙafa. Za ka ga abin kamar ɗan ƙanƙani ne, wata dama ce suka kawo, kuma suka kawo wasu irin dokoki da wasu abubuwan da suke so a fifita su akan sauran Larabawa. Idan aka yi musu haka za su musulunta Shi kenan su ɗaga masa ƙafa. Kafiri kan kawo wasu zantuttuka sai ce shi yake so kawai kai. Idan ka zan wawa sai ka bi shi a kai. To shi kuma Ƙur'ani ya faɗa maka, waddu law tudhinu fayudhinuna. Abin da suke fata kawai shine kaɗan karkata kaɗan zuwa ga wata buƙata tasu, sai kuma lokacin sai su kai ka ƙasa. Shi musuluncin ɗaya ne, ba a yin sa don a burge wani, kuma ba a zuwa a yi sassauci kan wani abu don zuciyar wani ta me ta yi daɗi. A'a, Allah ake bautawa shi kaɗai. Da haka daga lokacin da kake musulunci, ba ka cewar wani ba musulmi ba ya ce da kai ga wani abu naka a cikin addini shi ne kawai baya so ka rinka yi, sai ya ce ka daina wai domin ya ƙaunace ka. To haka suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka nuna su fa matsalar su ba wai manzon ba ne suke da matsala da shi, fa innahum la yukazzibunak, ai ba wai kai suke karyata ba, sun san kai amini ne, walakin zalimina bi ayatin lahi ne yajhadun, azzalimai ne suke yin me jayayya da ayoyin Allah. To da haka baka cewa dan kana so su ƙaunace ka ko kuma su bi ka ɗin, bari kai ma ka ɗan karkata kan wata buƙata ta su. Kada mutum ya fahimci abin a karkaci, ga bayani. Musulunci yana zaune da kowa lafiya a rayuwa ta duniya, kuma yana mu'amala da kowa wanda kowa zai ji daɗin wannan mu'amalar a rayuwa irin ta ne, irin ta duniya. Idan addini ya raba ka da wani, to kuma addini ya kuma umarce ka ka kyautata masa a rayuwa ta me, ta duniya. Amma duk abin da yake da alaƙa da lahirarka, da kai da shi ko raba me, ko raba gari. To shi sa idan aka ce wannan ba musulmi ba ne, sai yake kallon akwai wani abin da kuke yi cikin addininku da yake so wai ku daina yi saboda ya faranta masa ne rai. A'a, daga lokacin da ka karkata ka kai ƙasa. Sai dai ka faɗa masa wannan addinin da ya ga bai masa daidai ba, addinin ne ya umarce ni da in kyautata maka. In kana jin yunwa baka abinci, in kana jin kishi in shayar da kai ruwa, idan kana buƙatar tufafi in sa ma, idan kana da wata buƙata ta duniya in yi ma, idan ka ban min iyalanka a hannu in ɗauki mataki na kyautata musu da kuma ba su kariya, in ka bar duniya in kula da 'ya'yanka, idan ba ka da lafiya in kai ka asibiti cikin dukiyata, in yi maka duk wani abin da ake yi wa ɗan adam a duniya. Ina kallon alaƙa ta da kai duniya ce kawai, shi yasa baka yi addini na ba. To da haka lakum dinukum ne waliyar din sai ta tabbata, kana da tsarinka na addininka kai wanda take da alaƙa da lahirarka, ni ma ina da me nawa da take da alaƙa da ranar ƙarshe wanda zai zama sanadiyar shiga ta aljanna. To amma kuma wannan ba zai zo ya sa ka ce to shikenan cikin abin da yake da alaƙa da lahirata ba, ka zo ka ce akwai wani karkata da kake so in yi domin ka ji daɗi. To sai suke zuwa da irin waɗannan hila ɗin da kuma dabaru, haka suka so su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari su zo masa da wani abu wanda zai ga abin yayi zaƙi-zaƙi, kamar ya zo da wata alama da za su karɓi addini, sai a ɗan sassauta wani abin da shi ne gaskiya, sai su ce in kai haka za su bi ka. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa a'a, ba a yi. Allah ka ce wa in kadu, ya ce bi ma'ana wallahi sun kusa, bi ma'ana ƙarabu, sun yi kusa dab da liyaftinunaka, da su fitine ka, su kawar da kai anil ladhi auhayna ilayka, akan abin da muka yi maka wahayi, ta hanyar makirci da kaidi. Ina fata an fahimta. Haka suka yi wannan ta hanyar makirci da kaidinsu, sun kusa saura kaɗan su karkatar da kai akan abin da muka yi maka wahayi zuwa gare ka. Saboda menene? Litaftariya alaina ghairahu, dan ka kirkiri wani wanda ba shi ba Su kuma su ji me daɗi, kai kuma kana kallon wannan zai kwaɗaita musu shiga addini, wallahi ba za su shiga ba. Daga cikin kuskuren da za ka yi, ka ɗauka wai akwai wani abu da za ka cire cikin addininka don wancan ya ji daɗi ya shiga addininka, wala ba zai shiga ba. Amma dai ka gaya masa addininka ba shi da alaƙa da duniyarsa, kai kuma alaƙarka da shi duniya ce kawai, a kuma duniya zan kyautata maka. Ba ka cewa in daina sallah saboda sallah tana damunka, sai ce ka yi haƙuri in na yi sallar in zo in baka abinci in kana jin yunwa. Kuma bakina ba zan faɗi mummunan magana ta zahiri a kanka ba, amma ba zai hana kuma in faɗi maganar Allah a kanka ba. Don maganar Allah a kanka shine in ka mutu cikin wannan addinin naka wuta kai. Shi kuma maganar ba tawa bace, ta waye? Ta Allah ce. Kuma dole in faɗa maka domin in taimaka maka, saboda in na bi ta taka kenan na yadda ka ci gaba da rayuwar da za ka shiga wuta kenan. A'a, zan faɗa maka, amma idan ka ƙi yadda ka bi ni, baya hanawa in yi mu'amala da kai mai kyau a duniya. Wa idan ya ce wallahi da ka yi haka, su abin da suka ce da ka yi abin da suke so, lattakhazuka khalila, da sun ɗauke ka matsayin aboki, yanzu ka zama nasu kenan, sai ka tara suna ta yabanka, sai ka tara suna ta me yabanka, kai yanzu ka zama me nasu, amma ba za su karɓi musulunci ba. To yaban da suke maka shine ka zan irinsu. Waddu law takfuruna kama me kafaru fatakununa me sawa. Burinsu shine ka zan kafiri kamar inda su ma suka zama kafirai, da kai da su ku zama me ɗaya. To kuma ka kafirta kun zama ɗaya. Wannan manzon Allah ne. Shi yasa wasu malaman tafsirin suka ce wallahi da suka faɗa abin da aka saukar da ayan nan, saboda manzon ya ji wani abu a me a zuciyarsa kamar ya ɗan yi wannan abin don su karɓi me musulunci, saboda manzon Allah yana da kwaɗayi a musulunta, yana da kwaɗayi, wato duk inda zai ga a ce an musulunta manzon Allah yana kwaɗayin haka. Shi yasa lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukan masa da aya da ta nuna cewar ya fito ya yi wa'azi, wa anzir ashiratakal aqrabin, qum fa anzir, duk waɗannan manzon Allah ya miƙe ya dinka shiga lungu-lungu, saƙo-saƙo, yana kiran al'umma zuwa ga karɓar gaskiya, kuma yana faɗa musu abin da suke yi na kuskure domin su daina. Ba kyautatawa kafiri kai ba ka ce wai ba za ka faɗi kuskurensa ba don ya daina, ba ka kyautata masa ba. Da haka abin da yake kanka na amana shine ka nuna masa abin da kake ɗin nan fa hanya ce ta wuta. Don ku ji abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam ke gaya mahaifinsa: inni akhafu ayya masaka me azabun minar rahmani fatakuna lishaytani me waliya. Baba, tsoro nake ji. Ku duba kalmar baba, tsoro nake ji baba, kada kai ma a ce wannan azaba daga wanda shi kuma rahama yake shi ne Allah. Wato in ka ɗauko Allah daga cikin siffarsa rahama yake, kuma ka jawo wa kanka wata azaba daga wajen mai yin mai rahama, ka zo ka bi shaiɗan, baba tsoro nake, shi yasa nake kiran ka zuwa ga gaskiya. Da haka ba ƙa'ida ba ce ta addini ka zo kawai ka zo na ka ci a ba ruwanka da wani, ka je ka yi addinin ka in yi addini na, wai ba za ka kira shi zuwa gaskiya ba. To ai kana ƙinsa kenan, yanzu ba ka son sa kenan, ka yadda ya yi rayuwar da zai shiga wuta. Amma kada kowa ya manta, wudu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Za a yi amfani da hikima da kuma wa'azi kyakkyawa wajen jawo hankulan mutane zuwa ga fahimtar me gaskiya.
Shine addini. Allah yake cewa walaula an sabbatnaka, wallahi da ba dan mun tabbatar da zuciyarka ba. Kaga manzon Allah ke, to balle ni da kai. Idan wannan abin ya faru zamanin manzon Allah, ya kuke kallo a wannan zamanin? Idan wannan abin an yi ƙoƙari a yi wa manzon Allah, ya kuma kake kallon da ni da kai a wannan zamanin? Ka kusan dole abubuwa suna ta shigowa iri-iri, sai a ce kada kai kaza, sai a ce kada kai kaza, kai musulmi ne, ya kamata a ce kun daina kaza, ya kamata a ce kun daina kaza, ya kamata a ce shi kiran sallah ma ku yi shi a gwangwani domin ku daina damun mutane. Ya kamata sallah ma ba sai an yi jam'i ba, a shiga gida a yi. Mutumin da yake ba musulmi ba sai ya zaɓi sunan da zaka samar. Shi zai zaɓa ya ce wannan sunan zaka samar, ga kuma sunan da Allah ne ya sa masa, kai kuma ya ce a ga sunan da yake so ka samar, kuma sai ka masa biyayya. A sunanka ne, ni ma akwai sunan da kake kira na, kuma ni ma ban Musa ma ba. Da ka yi haƙuri ka karɓa. Amma in ba ka so ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaula Allah ka ce wallahi da ba dan an sabbat naka mun tabbatar da kai ba, wato mun tabbatar da kai akan daidai, laqad kitta, wallahi da ka dan karkata, wato da ka kusanta saura kaɗan, tarkanu ilaihim, ka karkata zuwa gare su shay'an ɗan wani abu ƙalilan ɗan kaɗan. Wato ku duba, da ba dan ka samu tabbaci, Allah ya tabbatar da kai, ya tabbatar da zuciyar ba, wallahi laqad kitta, da ka kusanta tarkanu kaɗan karkata ilaihim zuwa ga ra'ayinsu shay'an ɗan wani abu ƙalilan ɗan kaɗan. To kuma komin ƙanƙantar wannan abin wallahi zai iya ja maka fitina. Shi yasa kada ɗan adam ya yi wasa da Allah ya ce kaza, kai kuma ka riƙa ƙoƙarin sai ka ne sai ka yi kwana, saboda wani na so wai in ka faɗa wai zuciyarsa ta yi me, ta yi daɗi. Ba shi ne musuluncin ba. Amma har gobe zan ƙara maimaitawa, addinin musulunci addini ne wanda in kana musulmi duk wanda yake rayuwa da kai sai ya yi sha'awar rayuwarka. Kowai da haka musulmi ne ba musulmi ba ne, munafiki ne, mugun mutum ne, ɗan iska ne, ɗan kirki ne, in dai sunansa ɗan adam, kai hatta dabba rayuwarta da musulmi ya fi mata sauƙi akan rayuwarta da wanda ba musulmi ba. To haka wannan shi ne addininmu, me ya karantar da mu? Za mu duk wata mu'amala ta duniya da kai wallahi kuma sai ka ji daɗinta. Malam, ba mu cutar ka, idan ka ba mu ajiya za mu dawo ma da kayanka, in ka ba mu amana ba mu cin amanarka. Muna mutunta ka, muna daraja ka, domin Allah ya ce laqad karramna ne bani Adam. Mun yadda kai mutum ne, Allah ya karrama ka, za mu mutunta ka. Amma duk abin da Allah ya ce kai ne, wallahi kai ne. Ka karɓa da haƙuri, ka ƙara haƙuri. Amma daga lokacin da ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, shi kenan mu kuma a wannan lokacin da mu da kai mun zama ne ɗaya. Amma mu matsayinmu na musulmi muna ma kallon hanyar da ka ɗauka wuta za ka yi, kuma kai ma haka kake mana kallo, don da hanyar da muka ɗauka ka yarda wuta aljanna za mu shiga, kai ma da ka yi ta. Amma sai ka ƙi, saboda kai ka fi gamsuwa da hanyar ka cewa za ta kai ka ne aljanna, mu kuma ta kana kallon ba ta kai mu ma haka muke ma kallo. Kuma wannan ba laifi muka ma ba. To wannan karkatar da za ka yi zuwa gare su, Allah ce she'an me kalila, Bari ku ji sakamakon da manzon Allah ya yi. Allah ce izan wallahi da kai haka la'azaqnaka bi'ifal hayati, da mun ɗanɗana maka ninkin rayuwa. Wato kun gane wannan rayuwar taka da wahalar ta sai ta ninka gare ka, duniyar ba za ta ma daɗi ba, wa bi'ifal mamati, kuma mutuwar ma da sai mun ninka maka ita. Rayuwar ba daɗi, mutuwar ba za ka ji daɗinta ba. Allah yake gaya manzansa sallallahu alaihi wasallam inda zai karkata zuwa gare su shay'an me kalila, wani abu ɗan ƙanƙani ko bai kai ƙwayar zarra ba. Shi sa mu daina wasa da addinin mu, musuluncin mu ne wannan. Musuluncin mu shine addinin. Amma in ka ga ka zauna da musulmi ka ji rayuwa da shi ba daɗi, to ka ƙaddara abu ɗaya biyu, ka zauna da jahili ne, bai fahimci musulunci. Amma inda ya fahimci musulunci, rayuwa da musulmi akwai daɗi. Ko kuma kun zauna da wanda yake da irin hali irin naku, ya ce la ilaha illallahu, amma walan tu'min me qulubuhum, zukatansu bai wannan imanin ba. To amma Allah yake ce da manzo Allah sallama wallahi da ka karkata zuwa gare su shay'an qalila, Allah ce idan la azaqnaka, da mun ɗanɗana maka bi'ifal haya wa bi'ifal mamat thumma la tajidu laka alaina nasira. Wallahi ba za ka samu wanda zai taimaka maka ba. Wa ake faɗa wannan maganar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai dai kun san manzon ba zai karkata zuwa gare su ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi kariya. Ka ko san da suwa ake da ni da kai. Shi ne matsayin mu na musulmi, mu fa kada mu yadda mu karkata zuwa ga wani addini shay'an mai kalila. Wallahi rayuwar mu sai mun ɗaura hannu a kamun cewa yo Allah, sai mun nemi hawaye, wallahi ba za mu same shi ba. Sai dai kai ta ƙugi kana ƙara ji, wallahi babu hawaya. Saboda me? Bi'ifal hayati wa bi'ifal me mamat. Wala ba mai taimaka maka. Wannan shine addinin mu, kuma wannan shine musulunci. Shi za ku gane addinin babu wanda ba shi yake yi ba, in dai kai ka ce la ilaha illallah. Yanzu wannan maganganun da manzon Allah ake, Allah ya ce da manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, Allah ya ce la akhadna minhu bil yamini thumma laqata'na minhu al-wajh. Ka fahimci shi manzon sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya faɗa maka wallahi gaskiya ne. Da zai ɗan ƙirƙiri wata magana wanda ba Allah ne ya faɗa ba, ya ce Allah ne ya faɗa, Allah ce za mu kama shi da hannun dama. Maganar ma ya kake jinta? To balle kai. Amma manzon Allah bai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon Allah, kuma ya tara mutane gaba ɗaya, ya tambaye su ya ce hal ballagtu, wannan saƙon na isar? Suka ce wallahi ka isar. Ya ce Allahumma fashhad, Allah ka zan shaida ta, na isar da wannan saƙon. Me ya rage? Nazzarallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha wa addaha ila man lam yasma'aha fa rubba muballighun aw amin sami'in. To sai kuma aka yi addu'a ga duk mutumin da ya ji wannan zance na gaskiya na addini daga bakin manzon Allah, ya haddace, ya isar da saƙon ga wanda bai ji ba. To kuma wannan saƙon shi za mu ci gaba da ne da isarwa har duniya ta ƙare. Kuma wannan shi ne addininmu. Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓe mu a matsayinmu na musulmi, kuma ya zaɓe mu a matsayin al'umma ta ƙarshe saboda wasu abubuwa guda biyu ko uku. Imani da Allah na farko, al'amru bil ma'rufi na biyu, wan nahyi anil munkar. Yace kuntu khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil wa tu'minuna billahi. Wannan ita ce al'ummar mu. Muna umarni da aikin alheri kuma ba za a daina ba.
Shi yasa tun umarnin daga kanka za ka fara, ka umarci kanka da aikin alheri, ka umarci iyalanka daga aikin alheri, mai ka umarce su da aikin alheri. An ce ku anfusakum wa ahlikum me nara, tseratar da kanku da iyalinku ga barin shiga wutar jahannama. Su ma kar ka bar su, sai ka yi musu wa'azi, sai ka ɗora su akan hanya. Kan nan ka zo kan al'umma ka kiraye su zuwa ga wannan gaskiyar, kuma ba za ka daina ba. Wannan shine addini, kuma shine soyayyarmu da al'umma, kuma shine ƙaunarmu da kowa. Jama'a, a taimaka wanda yake da buƙatar taimako. Kada ka duba addinin mutum wajen taimaka masa. Kowa in ya buƙaci taimako, ka me? Ka taimaka masa. In yana buƙatar agaji, malam, ka agaza masa. In yana jin yunwa, ka bashi abinci. In yana buƙatar lafiya, malamai a taimaka masa ya samu lafiya. In tufafi ne bai da shi, a bashi. In gida ne yake buƙata, a taimaka masa. Idan yana da wata amanar da zai kawo a bada kariya, a bata me? Kariya. Idan ya zama maƙocinka, ka bashi kariya. Kar ka yadda wani ya cutar da shi. In ka ji za a cutar da shi, ka tsaya tsayin daka sai ka bashi me? Kariya. Amma lakum dinukum me? Waliyadin. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi aya ta 76 daidai cikin suratul Isra insha Allah.